Dari. To yau muna Laraba ta 28, yau 18 ko? Eh? Na Hausa. Yau 19 ko 18 ne? 19 ko? 19 ga watan Sha'ban na shekarar hijira 1445. Eh? To, an ba da saɓani sai yanzu 18, 19. 18 ne? To shi dai wancan 28 zai ko? 28 ga watan biyu na shekarar hijira na shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka. Yau za mu tashi fara'idul wudu, muna da cikin babin sarki har yanzu. Faslun fara'idul wudu. Faslun, mala ya ce fasali. Fara'idul wudu sab'un. Mala ya ce farillan alwala bakwai ne. Farillolin alwala guda bakwai ne. Anniya na farko daga cikin bakwai din ghaslul wajh, shine wankewar fuska. Mutum ya ɗibi ruwa ya wanke fuskarsa duka, duk faɗinta daga nan zuwa dike, sannan haddinta daga nan zuwa wannan ɓari, duka mutum ya tabbatar da ya wanke ta. Wa ghaslul yadayn ila al-mirfaqayn, sannan ya wanke hannunsa guda biyu, hannuwansa guda biyu zuwa mirfaqayn, wato zuwa gwiwa, zuwa wannan shine mirfaq. Ya wanke sosai da sosai, ya wanke ruwa sosai da sosai, duka guda biyu kowane ya wanke zuwa gwiwa hannuwansa. Wa masur ra'as, wannan na farilla kenan, dama fara'idul wudu'i muke ambata. Wa masur ra'as, sannan kuma da shafar kai. Kun gane? Sai ba haka daga nan mutum zai fara sai ya baya, kuma sai ya dawo haka, shikenan ya shafa kansa kenan. Masur ra'asi wa ghasl rijlayn, sannan a wanke kafafuwa guda biyu ilal ka'bayn, zuwa idan sawo. Waddalko da cuɗanyawa, ba zuba ruwa ɗaya za ka yi ba, kana cuɗanyawa, kana cuɗanyawa haka duka a cuɗanya. Walfawar da kuma a tsare za ka yi abun da gaggawa haka. Mun gane? Ka wanke hannu haka na farko, ka kurkura baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, ka wanke hannuwa, ka shafa kai, ka wanke ƙafafu, ka jeranta su dai. Mun gane? Ka yi shi akan tsari haka, kuma da sauri-sauri ake so, ba a bari sai wani wuri ya bushe sannan a wanke wani wuri, shine alfawar. Kana gama wannan sai wannan, da ka'idar da wannan sai wannan. To wannan su ne guda bakwai farillan alwallah. In gane? Kuma su ne ke kayar da maza. Yanzu na gace farillan alwallah guda nawa ne? Ka iya ce ma bakwai, amma an gace ɗaya zai kasa. Ko ba haka ba? Amma ko kullum yana yi. Kullum yana yin farillan na alwallah, amma ko bai iya. Ya jama'a, su ne niyya, wankin fuska, wankin hannuwa guda biyu zuwa goya hannuwa, shafar kai, wanke ƙafafu, sannan cuɗanyawa, sannan gaggautawa da sauri-sauri, suke nan farilla alwala. Wa sunanuhu, sunnoni alwala shi kuma ghaslul yadayn ila alqu'aini, shine wankewar hannuwa guda biyu zuwa wuyan hannu. Ba shi mun ce wancan farilla ne ba zuwa nan ko? Shine farilla ko? To shi kuma zuwa ko'i nan, shi kuma sunna ne. Duka guda biyun kuma. Inda shiro lokacin da ka fara alwala. Wal madmada da kurkura baki, ka zuba ruwa a baki ka zubar da su, sunna ne. Wal istinshaq, sannan tace ruwa, shaƙa ruwa haka, ka shaƙa, ka ɗiba haka ga hannu ka shaƙa, amma ba yadda zai cuta maka ba, hankali. Kana shaƙawa kana fitarwa. To shi ma sunna ne, istinshaq da istinsar, ka shaƙa ka fitar da su, ka fece su. Waradu Masar ra'as, sannan da mai da sha bakwai wanda muka gaya muku yanzu, na ce in kai haka kuma sai ka dawo. To na tafiya haka shine farilla, amma da wanda kai haka shi sunna ne. Mun gane? Na. Wa masul uznaini, sannan da shafa kunnuwa duka guda biyu, ka shafa su cikin su da wajen su.
Zahiruhuma wa batinihuma, ka shafa. Mun gane? Wa tajdidul ma lahuma a Malikiya, duk wanda ka shafa kai, to za ka shafa wasu nan ka shafa hannuwa, ka sabunta ruwa. Sai dai hadisi ne kuma bai inganta ba. Shi yasa ake cewa shi wanda ka shafa ma kanka kana iya shafa ma kunne da su tafiya da ya isa. Mun gane? Amma Malikiya haka suka yi fatawa kamar yadda muke karanta a cikin littafinsu. Amma an kayi shafa ɗaya da kan da kunnuwa da ruwa ɗaya kuma ya isa, ya isa. Mun gane ko? Wa tartibu bainal fara'i, sannan ka jeranta tsakanin farillai. Me ya jerantawa? In ka yi niyya sai wanke hannuwa, daga wanke hannuwa sai wanke fuska, wanke fuska shafa kai, shafa kai wanke kafa. To wannan jerantawa ɗin sunna ne. To kina idan ka fara wanke fuska ko ka wanke hannuwanka sannan ka wanke fuska, me kai kenan? To alwalarka ya take? Alwalarka ta yi, amma ka bar abin da yake al'aula shine kai tartibi, ka bar abin da yafi muhimmanci, amma alwalarka ta yi daidai. Mun gane ko? Sai me? Wa man nasiya farda min a'dha'ihi, wanda ya manta farilla a cikin gabansa na farilla, sai ya manta wani farilla bai wanke ba. Fa in tazakkarahu bil qurbi fa'alahu, idan ya tuna nan kusa kusa to yayi abun nan, kuma ba'dahu da abin da yake bi masa. Misali, kan manta kila baka wanke hannu ba, don ka wanke hannu sai me yake bi masa? Ma ba'dahu, sai kai sai kaba, to sai kai su haka. Aha, wa ma ba'dahu wa in qala fa'alahu wahdahu. To amma in abun yayi tsawo fa, qala ya ce to yi abun kawai shi kadai. Wa adama salla qablahu, kuma ya mayar da abin da ya sallata kamin ya wanke shi. Shi an ka'ida a wannan. Mun gane, in dai farilla ce. Wa in taraka sunna, to shine magana ta biyu. Idan ko sunna ce ya bari, fa'alaha wa la yu'idu salat. To ita wannan sunna yayi ta kamar yadda ya bata, ya aikata ta. Mun gane ko? To in yayi ta wala yu'idu salat. Amma ita sunna ba zai mai da sallah ba. Mun gane bambancin farilla ko da sunna ko? Ita farilla ana mai da, amma ita sunna sai dai ka yi ta lima yastaqbal, saboda wata sallah ta gaba ko wani abu. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya mance da lum'a, ghasalaha, shi ko ya wanke lum'an nan wahadaha ita kadai, biniya, sai kai niyyar wanke ta a wurin Malikiya. Wa in salla qabla zalika a'ada, in ko kai sallah kamin ka wanke lum'a, mala ya ce to zaka mai da sallah. Mun gane?
Ko da wajen suna take.
Eh?
Ko da wajen gaɓar suna take.
Ko da?
Ko da a gaɓar suna take.
Ai, ta fi yawa a yi a wurin farilla. Ta fi yawa a wurin farilla. Ka gane? Wurin suna ina ne za ka wanke? Kaga ya fi yawa a wurin farilla. Ta sau da haka ya ce a mai da sallah. Wa man tazakkara al-madmada, wanda shi kuma ya tuna kurkurar baki wa listinshaq da shakarwa ba da an shara fil waja, bayan ya shiga wankin fuska. Shi ya manta kwata kwata sai gashi yana wankin fuska, sai ya tuna ashe bai kurkura baki bai shaka ruwa ba. Fala yarji ilaihi ma, mala ya ce ba zai dawo masu ba hatta ya cimma wudu'a, sai ya cika alwallarsa sannan ya dawo masa. Ba zai dawo saboda su ba zai dawo baya ba, kawai ci gaba da alwalarsa. Wannan su ne sunonin sallah. Wa fada'iluhu, abin da an mustahabban nace sallah alwala. Wa fada'iluhu, abin da an mustahabban alwala shi ko at-tasmiya, shine kace bismillah. Mun gane? Zaka fara alwala bismillah. Wasiwak, sannan kai siwaki, ka sa ice ka goge bakin ka, goge bakinka, shi ma sunna ne. Waza'idu ala al-ghaslati al-ula, haka duk abin da ya karu akan wankewa ta farko fil waja, ga wankin fuska, wal yadaini da kuma hannuwa, to shi ma sunna ne. Wankin fuska da wannan hannun ba farilla ba ne? To so nawa a farilla? So ɗaya. To duk abin da ya karu sunna ne. Shi ne ake gaya muku mustahabbi. Duk abin da ya karu mustahabbi ne akan wankin na farkon nan, duk abin da ya karu mustahabbi a sunan shi.
A wajen wankin huska da wajen wankin hannuwa. Wal buda'a bi muqaddamir ra'as. Mala ya ce haka farawa bi muqaddamir ra'as, in zaka shafa kai da nan zaka fara kai baya, ba da nan zaka fara kai gaba. To wannan mustahabi. Mun gane? Wa tartibu sunan, haka jeranta sunnoni shi ma mustahabi ne. Wa qillatul ma, kai alwala da ruwa kaɗan, shi ma mustahabi ne alal wudu, akan gaba. Wa taqdimul yumna alal yusra, sannan ka fara wanke dama sannan ka wanke hagu, sunna ne, mustahabbi ne. Wa yajibu tahlilu asabi'ir rijlaini, ya wajaba a tsatsaife yan yatsun kafafuwa guda biyu. Wa yajibu tahlilul lahiya, kuma ya wajaba a tsatsaife geme al khafifa, wadda take da sauƙi, fil wudu, a cikin alwala, dunal kasifa, banda mai yawa. Wa yajibu tahliluha fil ghusl, amma ya wajaba a tsatsefe geme a cikin wanka, idan wanka kake yin mai yawa ce ko kaɗan ce, ko kaɗan ce, in dai wanka kake, wankan tsarki, to duka ka gyara ta, ka gyara ta, ka gyara ta duka, ka sa ruwa su shiga sosai da sosai, sosai da sosai. Walau kana kasifa, in dai wanka kake, ko mai yawa ce ko mai yawanta, to ka tsatsefe da duka, ka tabbatar da ruwa, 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 ko ina ruwa ya shiga. To wannan shi ne. Kuma mu dai a daina waƙin logo muke shiga. To a tsaya nan, sai mu tashi darasi na gaba na waƙin logo, ababen da ke walwala alwala. هذا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.